أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ta'ala cikin rantsuwan da kuka yi. To bayan kun yi haka, ka ku warware, ka ku tada alkawalin, sai ku cika abun da kuka ce. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, hakika Allah ne masani ga abun da kuke aikata. To yanzu jiya mun yi bayani da dama kan abun da ya ƙunshi alkawali. Yau muna da alkawali da dama, ababa da daman da ke faruwa rashin alkawali. Mutum duk wahalan da muke yin yau, kun gan da Allah yake inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. To duk wahalan da muke yi yau muka duba wurin nan ne akwai matsalolin na wurin. Yau yana da wahala ka zo wurin mutum ka ce ba ni jaka 10 ko jaka 20 ya baka. Alkawali ka doki, wani lokaci za ka zo ka bashi kuɗin nan, to baka bashi, shi yasa baka samu. Duba kuɗin da kuke ganin arziki da alfarma ba kuɗi ba ne. Wani ya zo ce ina bukatan burwai, wani ya zo ina bukatan kaza, wani ya zo ina bukatan kaza, kuma kana da shi kaya ka bashi. In ya riga ya doke tafi ya kare, ba za ka gane shi kuma ba, ya kare. To ya kai za ka bashi? In baka bashi ba, gashi na yana wahala, bukatan shi bai biya ba. Kuma kai ladan da za ka bashi ka samu, kai ma baka samu ladan ba. Kun gan ku duka kuna cikin matsala. Amma in ya karɓi ya doki alkawali, wane ba ni jaka 10 ko jaka 20, rana kaza zan kawo kuɗin. In ranan ya kai ma baka samu kuɗin ba, sake dawo wurin shi ka zo ka bashi labari. Wane, na doki alkawali zan baka kuɗin ranan kaza, amma gashi gashi daruran da yasa ban samu na baka kuɗin ba, gashi nan. Kaji menene zai ce maka. Amma kai kada ya ka samu ya kare, ka riga ka bace. Wani na nan ma she doki wani, wai wani je ka sai a bani bashi, lokacin ka sai aka bashi bashi, bai cika alkawali, ya kare, ya barka da bashi. In ba don kai da aka sani ba, ba bashi ba, kai ma bai baka ba, balle ka je ka maida, gashi nan ku duka kun shiga cikin matsala. Kuma alkawali doki wai rana kaza na zon baka. Shine Allah ya ce wa afu bi ahdillahi idza ahadtum. Mu cika alkawalin muka doki alkawali. Menene? Lalle kai ka doki alkawali ka yi kaza, shi ranan yake baka da shi, ko ma wurin wanda ka doki alkawali da shi ka fahimtar da shi. Don kai ba mala'ika ba ne, kuma kai ba annabi ba ne. Ka gwada mishi, da nake yau zan kawo bashi, amma ga darura abin da yasa ban yana kawo shi ba zuwa rana kaza. In ya amince shi gan kamar lokacin baka ci alkawalin da ka tayar, ka tayar tare da shi ne, amma ba wannan ba. Sannan akwai wayansu alkawalin da muke doka kuma na karya. Mutum ya zo yi ma yaran shi alkawali, wai in ka ci cikin examen ko competition zan yi maka kaza. Yaro ya riga ya yi ƙoƙari ya ci, ya zo shi ka yi wasi da shi. To baka cika alkawali ba. In ka san baka yi kai, kakka doki alkawali kai, ko da yaron ka ne. Wayansu kuma na nan lokacin da za su yi aure, shi su gema matan nan, na aure ki zan yi miki kaza, zan yi miki shago, zan sai miki mashin, zan je miki moto, zan yi kaza, har mota wayansu na cewa. Bayan an yi auren nan an kare, matan nan tana jiran moto. Kwana 2, kwana 3, wata, shekara, shekara 2, ba moto, ba zancen moto. In ya tambaya batun moto, shi ya zama fada. To baka cika alkawali ba. In ka ce mata ka sai, bayan auren nan ka sai mata moto nan. In ka ce keke za ka sai mata, bayan auren nan ka sai mata keke. Amma abin da muke nasiha, in za ka aure mace, kakka sa sharatoti, kakka yi mata alkawali da yawa. Ka aure ta, bayan auren na abin da Allah ya horo, ka yi ma fiye da abin da take tsammani. Amma kakka ce tun bayan auren ba kai za ka bata alkawali, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Kai al'amarinka na hannunka ne, ba shi hannunka. Ko kana tsammani yau ababa na tafiya, me bayan auren nan ba haka ba ne. To she ka zo a waye gari ba kai ka cika alkawalinka, to ka ci amana, baka cika alkawali ba. Za a klasin ka cikin wanda ba su cika alkawali ba. Shi yasa za ka aure ta, kaka yawan magana. Ina so ki ne aure fi sabilillah. In ta so a yi sharati, in ya bunga abun da za a yi na aure, a yi lefe, in za a biya sadaki ne ko menene, yanda aka saba cikin gari, abun da ya dace da addini, shi a yi kawai. Bayan auren nan duk abun da kace da shi ka yi ma matanka. Hasali ma mafi kyau ne kakka mata alkawali, ka yi shiru.
Bayan auren nan ka yi abun da za ka yi, kai ma abun da ba ta tsammani ma. Wannan ake buƙata. Amma wayannan duka na ciki. Sannan rashin alkawali cikin mu'amalat ba maganan shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah rufa muna asiri. Shi yasa in dai muka ce abu, in ka ce abu fari ne, ya kamata a zo a gan shi fari. In ka ce abu baki ne, ya kamata a zo a gane shi baki. Kar ka yi abu kana karya, kana sake magana, ka yi magana yau, gobe ka zo ka sake magana. Wayannan duka ba magana, ba halin musulmi ba ne. In za ka yi magana, ka yi magana da ko da an zo kai ka maimaita maganan nan. Maganan da ba ka yi ka maimaita gaban mutane, kar ka yi shi. Abun da ya fi karfinka, kar ka shiga ma ciki. Lokacin nan ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye addininka, ka kiyaye zamantakewanka da mutane. Kar ka sa kanka abun da ya fi karfinka. Shi yasa da muka yi batu inna Allah ya'muru bil adl, yana cikin adl ka yi ma kanka adalci, kar ka sa kanka cikin abun da ya fi karfinka. Yana cikin ka yi ma kanka adalci. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya muna bayani nan batun cika alkawali. Allah subhanahu wa ta'ala ce wai mu cika alkawali. Wa aufu bi ahdillah idza ahadtum. Kuma irin ayoyin ga ya maimaitu wurare da dama cikin Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala na kira mu mu cika alkawali. In muka doki alkawali kuma mu cika, kan mu saba alkawali ko mu yaudare wanda muka doki alkawali tare da mai shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasan. Wannan gaba ɗayan ayan nan misali ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya buga don cikin tada alkawali da warware alkawali. Menene misali? Zan ba da misali don jumlace sannan kawo tafsir. Wai an ce wata tsofuwa da ba ta da hankali, wawiya, da tana Makka, tana zanin saka ne. Kun ga yin saka yanda akwai wahala ko? Yin saka akwai wahala, amma in za a bata shi fa, shi bai da wahala ko? To matan ne da rashin hankali, tana da tabuwa cikin hankali. In ta yi wahala tun da rana, ta yi saka, ta yi saka, in ta samu zani zuwa maraice kuma sai ta warware duka, wai don gobe ta sake yi kuma. Sai gobe ta zo ta fara abun da ta warware ta bata, sai ta fara kuma tana yi. Gobe da safe ta zo tana yi. In ta yi maraice ke, sai kuma ta kwance duka. Gobe kuma ta zo ta zauna, sai ta zo tana fama, tana so ta yi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo misalin wannan. Kakka yi zanin saka, kakka harhada abu in yayi kyau, maraice kuma kai no da hannunka ka bata shi. Menene misali? Kakka doki alkawali da mutum da sunan Allah, sannan a waye maraice ka zo ka tada alkawalin nan ka bata abu. Misalin kenan. Shine Allah yake, wala takunu kallati naqadat ghazlaha. Kar ku kasance kaman wanda wacce, ko don mace ne, naqadat ghazlaha, she ta kunkwance sakanta, zanin sakan da ta yi, min ba'di quwwatin, lokacin da zani ya samu ƙarfi, ta yi sakan yayi kyau, ankasan, kaman dawowa baya kuma, ta dawo baya, bayan ta kwance ta dawo baya a zero. Kamar da Larabawa suka ce, mata yablughul bunyanu yawman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Wai yaushe ne za a yi gini har ginin na a karasa gini? In kai kana gini, wani suna baya suna fashe, suna fasa gini. Yaushe zai kare? Bai taba karewa. Don mai fasa ginin shi yana da sauri ya fi mai gini. Mai bata shi yana da saurin bata, bata na da sauri, amma gini yana da wahala. Ka kawo biriki guda ka dibiya, ka kawo biriki guda ka dibiya, ka sa sima ka coke. Amma wanda ya zo zai fasa, ya zai buga birikin gaba ɗaya ne saukar da su. To ita gyaran na da wahala, sannan kuma in ta zo she ta bata shi. Ankasan, shi Allah ke tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum. She mu doki rantsuwa tsakaninmu kamar abun yaudara. Yanzu mutum zai ke maka wallahi, kuma yana cikin zuciyar shi yana da tabbas zai yaudare ka. Shi yake maka wallahi. Shi ne Allah yake tattakhizuna aymanakum dakhalan bainakum. Ma ma'ana dakhal? Dakhal shine abun da kace, yare Larabci ne. Abun da kake aikata kuma kana rantsuwa ciki, amma cikin niyyanka she ka yaudare mai shi ko ka warware alkawali. Kaman ka ce ma wane, ka san yadda za mu yi ƙoƙari gobe a ce ƙarfe 8 mu hadu gidan likita, kuma niyyanka ƙarfe 8 ba ka ma daban.
To wannan dakhalan kenan, mun doki rantsuwa mun sa muna ma mutane yaudara. Yana zuwa kuma misali, mutum ne zai ce maka, wane, abun ga kaza na saye shi kaza ne, she shi na saye shi jaka 5 ne, she ce wallahi jaka 5 na saye, amma ina so ka kara mini dala 20 ko dala 40. To mutum ya riga ya yi rantsuwa ya ce ya sayi abu da jaka 5, me za ka ce? Ka ce rage kuma? Ba ka yi ka ce rage, she ka kara mishi 40, ashe 500 ya sayi abu, kuma ya san kaman karya yake yi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala, tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma. Don wani daban ya ci riba, ya samu amfani, sannan a doki hanyar rantsuwan nan a yi ma wayansu zamba kuma a yaudare wayansu. Ai wannan kai ka tsammani kai ka ci riba kenan don ka yaudare shi ko? Don ka yi rantsuwa jaka 5 ka sai, ya kara maka 40 ko 100. To bai ya ce maka wani ka rage, ce baka jaka 5 nan har da kari, kai ka samu riba ko? To shi wannan da ka she ka yaudare shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala ce an takuna ummatun hiya arba, a samu wani sashe, wani ɓangare, wani al'umma su ne masu cin riba ciki, min umma, sama ga wani sashe, wani al'umma daban. In yanke al'umma nan ga ma'anar shi jama'a. Jama'a su yi rantsuwa, har ku sama suna kan gaskiya ne, ku shiga cikin al'amarin, a waye gari ku gan kaman yaudara ne, sun yaudare ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shi yasa wannan ababen ga duka da muka fara, inna Allah ya'muru bil adl, har yanzu za ku gan kamar yana magana janibul akhlaq. Ayoyin na magana janibin akhlaq, janibin halaye da ya kamata a samu musulmi. Musulmi kar ka yi rantsuwa kan karya. Musulmi kar ka yi rantsuwa kan abun da bai cancanta ka yi rantsuwa ba. Musulmi kar, subhanallah, wayannan duka yana muna bayani kan yadda za mu yi tabi'a da halayen da ya kamata muna mu'amala da shi. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ce, innama yablukumullahu bi. Indai kuna wannan abu, sai Allah ya muku jarrabawa, ya muku jarraba da wannan ababen da muke, shine rantsuwa kan karya. Ma'anan shi, in kana rantsuwa kan karya, kana yaudare mutane, sai Allah ya jarrabce ka cikin rayuwanka, ya jarrabce ka cikin kasuwancinka, ya jarrabce ka cikin lafiyanka, ya jarrabce ka cikin zamantakewanka, zaman lafiyanka. Ba ɓangaren da jarraban Allah subhanahu wa ta'ala bai fite wanda wannan ne halinka. Yasa mutum ka yi ƙoƙari ka cika alkawali. In dai ka ci doki alkawali ka cika, in ka san ba ka yi ka cika alkawalin, kar ka doki alkawalin ma gaba ɗaya. Kar ka ce na yi kaza. Sannan addinin mu gaba ɗaya, addinin musulunci addinin tsari ne. Addinin tsari ne daga wurin ibadodi har wurin mu'amalat, saye da sayarwa mu duka tsari ne da addini ya kawo. Ba ɓangaren da ana ce ma addini gashi nan inda bai kawo tsari cikin, in dai addini musulunci ne, sai dai baka sani ba. Shi yasa akwai wani bai cikin fiqh lil buyu, ana ce bai'ul gharar. Bai'ul gharar shine ka sayar ma mutum abun da bai san ainihin me yake sai ba. In ka je port wani lokaci, shi a ce maka kayan ga wai tourist, 10,000 tourist, tourist, jaka 5, jaka 10, ba ka duba, ka biya dai ne kuɗin kawai ka doshi kaya. Ba duba, ba control. Ana ce ma wannan bai'ul gharar. Menene gharar? Fi jahala. Bai ka sai abu tourist cikin addinin musulunci bai dace ba. Duk abun da za ka sai cikin addinin musulunci, sanan don adalci addinin musulunci, wai sai ka gane abun da kake sai. Sai ka gane. To wannan ne ko turawa suka doki, in za ka sai kayan da ke cikin karton, kun gani an sa muwasafatin shi kan karton, guda nawa ke ciki, kalan da ke ciki, yaya nauyin abun da ke ciki, duka an rubuta kan karton nan. Kana gani, ma'ana ka san abun da ke cikin karton kenan, don an riga an gwada maka muwasafat da yanda alama abun yake. Amma kawai zuwa sayar maka kaya kaza, addini bai yarda da shi ba, don akwai gharar ciki. Ya yi ka saye shi, ka je gida, kana kaiwa gida ka gan kaman ba abun da kake so ba, ko bai da, ko kunnawa bai tashi. Addini ya sa tsari, tsarin zamantakewa, tsarin ibadodi, tsarin sallah, tsarin mu'amala, tsarin komai da komai na cikin addinin musulunci. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, an takuna ummatun hiya arba min umma innama yabluukum Allahu bih Wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifun. Sannan kuma da sannu Allah subhanahu wataala zai muna bayani, zai bayyana muna abunda muke nan muna sabani kan shi nan duniyan ga, mun kasa mu hada kai, mun kasa mu bi, mu mikar da kai, mu bi tsari na addinin Musulunci. Shi wanga yake kaza, wanga yake kaza, wanga yake kaza. Allah ke ranar tashin kiyama shi zai muna bayani, zai bayyana muna abunda muka kasance nan duniya muna samun sabani kai. Fi ma kuntum fihi takhtalifun.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء، ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء، ولتسألن عما كنتم تعملون.
Allah ya ce walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahidatan. In Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama, shi ya sa mu duka mu zama al'umma guda, musulmai, ahlus sunna wal jama'a, première qualité. In Allah ya ga dama, shi ya sa mutane haka. To kuna gan nan gan da yake walau sha Allahu la ja'alakum ummatan wahida, ayan da muka kare, karshen ayan da yake fi ma kuntum fi takhtalifun, ma'ana akwai sabani tsakaninmu. Sabanin da muke gani tsakaninmu abu ne da Allah ya halicce bani Adam da shi. Shi yasa ya ba mu hankali, in akwai sabani, kai ka nemi hanyar madaidaiciya na gaskiya ka bi, kar ka je ka bi hanyar da bai da kyau. Shi ne yake shi Allah in ya ga dama, la ja'alakum ummatan wahida, Allah zai sanya mu duka mu zama al'umma guda, al'umma guda. Amma ba haka ya ga dama ba. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Ina so mutane su fahimci wani abu da ya ci muna tuwo a kwarya, shine addinin Musulunci bai zo don i tilasta kowa da kowa cikin duniya su zama musulmai ba. Ya kamata san wannan. Addinin Musulunci ya zo ne kira mutane zuwa ga addini. Shi yasa Allah ke faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ko yaya za mu yi, duniyan ga musulmai na nan, kafirai na nan. Shine Allah yake huwa allazi khalaqakum, shi Allah shi ya halicce mu. Faminkum kafirun, tsakanin mu akwai kafirai, wa minkum mu'minun, tsakanin mu akwai mu'minai. Kuma haka duniya za ta tashi da shi. To she wani ya ce menene to amfanin wa'azin malamai, in dai Allah ya riga ya ce tsakanin ku akwai mu'minai, tsakanin ku akwai kafirai, menene? A'a, wannan bai ci karo da wa'azi. Allah ya mu ya ba ko ya sa kowa hankali. Ka yi amfani da hankali ka gan gaskiya ka bi, she ka zama musulmi mu'mini. In ba ka yi amfani da hankalinka, she ka zama cikin arna dabbobi. Kuna fahimta? She muna kira mutane, wanda Allah ya so shi da shiriya ya shi kira mai shi ya shiryu ya zama musulmi. Amma ba muna tilastar da mutane ba ne, ko wane ne in ba musulmi ba ne she mu kashe shi. A'a, dole ne an samu wanda ba musulmi ba, an samu kuma musulmai. Ku duba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hala Annabi ya bar duniya, yana tare da Yahudawa kafurai, yana tare da Qurayshawa kafurai. Annabi ya doki bindiga ya kakkashe su wai don a kafurai ne. Annabi ya doki yuka ya je kakkashe su. Wani zai ce kuma yakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tilastar da mutane zuwa ga shiga addini ba ne. Sam, Annabi bai yaki ba don ya tilastar da mutane shiga addini ba. Ya kamata mu gane wannan, don yanzu ana dokan wannan shubha, ana magana ko na wai Islam, wai Musulunci ya samu dokaka ne sanadiyyar yuka da kashe-kashe. Annabi bai je ya yi yaki ba don ya sa mutane addini ba. Annabi ya je ya yi yaki ne don ya isar da addini. Ku ji, akwai aba na bambanci tsakaninsu. Wani lokaci ake yaki? Lokacin da aka ciya ba isar da da'awa. Muka zo gari, aka ce to, ku musulmai kun zo, a to, Ga fili, ku je ku yi wa'azinku, ku isar da kasuwancinku, shine addininku. Ba yaki wurin, ba yaki. To in an yaki, an samu wasu mutane ne suka ciya ba isar da da'awa, suka saya gaban hanyar da'awa. Lokacin nan an ba da dama mu yake su, mu fitar su, she mu bar talakoki da mutane, kowa ya doki yi zabin shi. Shi nan Allah ke faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ku duba cikin suratul Tauba ma da aka ce wai ayi yaki, she ke faqatilu a'immatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Lokacin da addinin Musulunci ya zo, mutane na so shiga addini, amma akwai wasu mutane ne ke hana mutane shiga addini, don sun san in suka shiga addini, advantage da suke da shi da privilege da suke da shi zai faɗi. Sai suka ce wai ba a shiga cikin addini. Sai Musulunci yana yaki wa'annan ne, a'immatul kufur, wa'anda suke kiya ba a shiga cikin addini. In dai an riga an cire wa'annan mutane kan hanyar da'awa, to gashi nan, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya shiga addini, wanda ya ga dama ya bari. In ba Jaziratul Arab ba, ina ne Musulunci na nan da ba kafiri? Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zamanin Umar, da aka je za a buɗe Baitul Maqdis, Palestine, da shugaban rundunar musulmai da ya je, da ya sa addinin Musulunci cikin Palestine, she karɓi shafin dakunan Krista gaba ɗaya. Da Umar ya samu labari, ya tashi ya je amshi ɗakin shafin dakunan Krista, she doke mayar ma yan Krista, wai ku zauna ku yi addinin ku, amma ku ba mu dama mu isar da da'awa. Wanda ya ga dama ya shiga cikin addinin Musulunci, wanda ya zabi Krista ya shiga cikin Krista. Ba inda tarihi ya tabbatar Umar ya fasa ɗakin Ka'aba ko ina, babu. Ya fasa ɗakin coci, ɗakin Krista, babu. Sannan kuma da suka samu suka sa addinin Musulunci, suna da yankinsu, suna bauta, suna Christianism su. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya aika Mu'az bin Jabal ma, yake wai zaka kai kasan Yaman, zaka tadda mutane suna cikin daki sawami'in su, suna bautan su wurin nan. Mai Annabi yake? Wai je ka kore su? Annabi je ka kakashe su? A'a, Annabi yake da'ahum wa ma hum fi, wai ka bar su da abun da suke aikata, kai dai ka isar da da'awa. Manufan abun isar da da'awa, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Yana cikin suratul Hud, Allah yake walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Wai in Allah ya ga dama, zai sanya mutane duka su zama al'umma guda tol kan addini guda. Shi da yake wala yazaluna mukhtalifin, amma Allah ya yi su haka za su dawoma suna saɓani tsakanin su. Wanga yake ni ne kaza, wanga yake ni ne kaza, wanga yake ni. Allah ne ya so haka shi yi shi. Illa man rahima rabbuk, shi wanda Allah ya lulluɓe shi cikin rahman Allah ya samu hanyar shari'a na madaidaiciya. Allah yake walizalika khalaqahum, saboda shine Allah ya yi mutane haka daban-daban daban, da kowa da tunanin shi, kowa da hangen nisan, kowa da yanda yake gani ababa. Menene za ka yi? Kai ƙoƙari kana kira mutane, ba za ka tilasta mutane ba, don Allah ya hana Annabi da kanshi ka tilastar da mutane ka shiga da afa anta tukrihu nasa hatta yakunu mu'minin. Kai Annabi za ka tilastar da mutane har su zama mu'minai? Shiriya na hannuna ne, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yahdi man yasha Allah wa yudillu man yasha. Wanda Allah ya ga dama ya shirya da shi kan hanya madaidaiciya, wanda Allah ya ga dama kuma ya sa shi kan hanyar bata. Lokacin da ka samu Allah ya sa ka samu shiriya, ka zo kan hanya madaidaiciya, ka gode ma Allah, kana cikin masoyin Allah. Akwai shi kuma cikin suratu Yunus haka no, walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. In Allah ya ga dama ya sanya mutane zama al'umma guda, mu duka musulmai. Amma Allah subhanahu wataala ba haka yi ba.
Allah ya sa mutane kafurai, mutane kaza, mutane ana samun cikin mutane shi Allah shi ne shanu, shanu yake bauta, yana bauta ma shanu, kuma cikin mutane ne, yana da kunne kamar yadda kake da kunne, yana da kaza ne. To wayannan ababen ga duka, kan wani ya zo ya ce wa addinin Musulunci ya zo ya tilastar da mutane kowa ya zama musulmi. A'a, kamar yadda wasu su tashi cikin daji, in sun zo gari ko wai arna, matan arna da kaza, shi a gan arne ba ce mishi ma kalmatu shahada ba, wai shi yanka wando, wai ko shi aje gemu, shi a gan mace wanda ba musulma a ce wai shi ta sa hijabi, ana tilastar da mutane. Ina ne muka samu wannan cikin addinin Musulunci? Da ba Sumamatu bin Usal babba ne cikin manya-manyan Qurayshawa na Yamama. Sumamatu bin Usal shi ya doki alkawari sanin kiyayyan da yake da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da bayani ne yake duk wanda ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe Annabi, ya doki nauyin jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sumamatu bin Usal kiyayya ya kai ma Sumamatu bin Usal, yake don Annabi yana ce yana koshi ne, shi yasa ya tashi yake shi Annabi wai duk abincin da zai fita kasan Yamama ya zo cikin Makka ko Madina ya bloke, ya samu Annabi embargo, takunkumi. Wani ya ji yunwa ya bar annabtan nan, wai don yana samu yana ci yana koshi. Sumamatu bin Usal ana cikin haka ga kiyayya, Sumama ya sa wai duk wanda ya samu Annabi kashe Annabi ka gwada ya zo, shi ya doki nauyin diyan Annabi. Tun gabanin ma addinin Musulunci, cikin Larabawa suna da diya da suke biya in aka kashe muku mutum. Sumamatu bin Usal shi da Annabi suna nan haka, yana neman Annabi ruwa a jallo. Shi abin da Allah zai yi, wata rana cikin sahabbai wani suka fita suka je wani tafiya, shi suka je suka samu Sumama. Ga makiyin Annabi, suka kama Sumama suka daure shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai Annabi, mun kawo makiyinka, ga Sumama bin Usal. Shi Annabi yake daure shi kan wani hoto na masallaci. Aka kawo Sumama aka daure. Annabi ya zo wa kwanke Sumama, aka kwance. Annabi ya duba Sumama, wai kai ne Sumama bin Usal? Wai ƙwarai kuwa. Shi Annabi ya tambayi Sumama, da kace nan gana me kace gani zan yi maka? Ke Sumama ya ce, Annabi, in ka kashe ni wallahi ka kashe makiyinka, baka da maki duniyan da yake ni, in ka kashe ni wallahi makiyinka ka kashe, baka yi laifi ba. Sannan in ka yi mini alfarma ka sallame ni ka bar ni, za ka same ni mai godiya. Annabi dai duba Usama, ai dai duba Sumama bin Usal, yake Sumama tafi, a kwance Sumama tafi, na yafe maka ka wuce. Sumama ya duba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba zan fita na shi na shahadata la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Annabi yake a'a Sumama, kar ka shiga musulunci nan, sai koma gida tuku, she ka yi niyya ka zo ka yi tuba ka shiga addinin Musulunci. Kan Larabawa su ke Annabi ya kama ka ya daure ka ya tilastar da ka ya sa ka cikin addinin Musulunci. Sumama ya kiya she da ya kalmatu shahada wuri, wai shi bai fita gaban Annabi, shi ba musulmi ba. To me yasa Annabi yayi wannan? Annabi yayi wannan ne kan Quraishawa suke ko Sumama, don Sumama babba ne cikin kabilansu, shugaban kabila ne. Shi za su ce wai Annabi ya kama Sumama, she ya tilastar da Sumama ya sa shi addini don ya daure shi masallaci. Maganan da za a yada cikin gari kenan. Yanzu da iswar ya rubuta yau Annabi ya tilastar da Sumama ne ya sa shi cikin addinin Musulunci, Sumama bai shiga addinin Musulunci da sauran shi ba. Shine Allah subhanahu la ikraha fi din, ba tilastawa cikin addinin Musulunci. In ka kira mutum zuwa addinin Musulunci ya shiga addini kana da lada, bai shiga addinin Musulunci baka da laifi. In ya shiga kana da lada, ko bai shiga ma lada ma kace da shi, don ka riga ka samu lada don ka kira shi zuwa ga addinin Musulunci. Wannan yana karantar da mu ba tilastar da mutum a sa cikin addini, musamman abun da ya zama abun akida, abun zuciya. Don ka tilastar da shi ba kana yayi addinin nan ba zai yi shi ba. Ya gane ka patron mai gida, ce doki tafi yana sallah. Duba Ya abun da ke faruwa ƙasashen Niger da Burkina, a kama arni a ce me yasa bai sallah, ana bunga. Ya zo ya kawo yanzu arna suna sa tasba cikin lorukansu. Suna sa tasba. Na ga wani samari ya zo shekaran jiya na yana da tafi mai kyau cikin lori. Na ce menene kai baka sallah, ga tafi ga tasba? Wai mutane nan suna can. Wai sun gane ka akwai tasba, akwai tafi, wai naka na da sauƙi. To wannan ne shiga da mutane cikin addinin musulunci. Wannan shiga da mutane, hasali kore mutane ga barin addinin musulunci. Addinin musulunci a bar mai shi da kanshi ya zo. In yan kira shi ya gamsu ya zo, ka gwada mishi sharatoti, akida ya yadda. Wallahi ba mutum da zai dandana addinin musulunci ga ya fita ya je nemi wani addini ba wani abu yake nema ba. Amma in dai addini yake nema, bai dandana addinin musulunci ya fita ciki wai za shi nemi wani addini daban. Amma ya iya fita cikin addini ya je nemi wani abu na alatun duniyan ga, amma ba addini za shi nemi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wallahi abun, akwai wani mutumin nan ga frontier, ya doki matan shi, uwar gida da amarya, wai za su gaida famin amarya cikin motan shi. Shi aka tare su. Da aka tare su, uwar gidan ta sa hijab har kasa. To uwar amaryan nan ita ta sa hijab ma irin na kasa, irin na saman nan, bata sa shi ya sauka ba. Da suka tare suka saukar, mai gidan kuma gashi na Ahlus Sunna wal Jama'a, ba su kai mishi komai ba, sun ga suka kama amarya suka saukar da ita, suka yanka ta kamar yadda ake yanka rago. Wai ya ci gaba da tafiya, wanga ba matan aure ba ne, wai ya ci gaba da tafiya. Wai ba ta sa hijabi da kyau ba. Allah ya aiko mu zo mu isar da da'awa, ko ya zo ya aiko mu zo mu mutane hukunci ne? To wanga abu yana kira mutane zuwa ga addinin musulunci ne ko yana kora mutane ga barin addinin musulunci ne? To masu yin wannan duka ba musulmai ba ne. Masu yaki don su kaskanta, don su kange mutane ga barin addinin musulunci suke wannan. Yanzu ya te ce mai mafamin amarya, she ku ce wai ci gaba, wannan ba matan aure ba ne, ba matan musulma ba ce, wanga ne musulma, ya ci gaba da ita. Duba, Allah bai aike mu mu zo ma mutane hukunci ba. Shi yasa ka ce wane ce wanga kafiri ne, wanga dan, wanga kaza ne, wanga kaza ne. Wallahi wannan kalima, ka ce mutum kafiri ne, kalima ne ba furta shi haka dan sharatotun shi na da ƙarfi, na da yawa. Kuma wannan abu Allah kadai ke mallake shi. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Wannan ne yasa yanzu zaka zo ka ga malami ma, malamai sun shiga ciki, ya ga wanga dan bid'a ne, wanga kafiri ne, wanga kaza, wanga kaza, ya riga ya rarraba mutane. Duk wanda ke zuwa mazaunin shi, wurin karatun shi, yana tare da shi, kowane laifi yake ga, bai gan wannan. Amma ya riga gan kaman kai baka zuwa wurin karatun shi, ka samu problem da shi. Allah sa ka yi sallah kaman me, kaman me, kai ba musulmi na ƙwarai ba ne, sai dai kana zuwa cikin gurupun shi. Yanzu sai muka komo muka mai da addini group, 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 group. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Group, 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 group. Lasta minhum fi shay. Ba ka tare da su cikin komai. Menene addini? Addini musulunci, wanda yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya zama dan uwanka, même père, même mère. Saura abubuwan da yake yi, wannan bai gane ka ba. Ka yi wa'azi, in Allah ya sa ya shiryu, ahlan wa sahlan, bai shiryu ba, Allah bai tambaye ka ranar tashin kiyama me yasa wani ke laifi. Ba tambaye ka da laifin shi. Ba tambaye ka da laifin shi. Hasalin kana ƙoƙari ka shiryar da mutane, mai shi ya kangara, ya bijire, yana abun da ya ga dama, ba tambaye ka. Amma kai ka zama yanzu haka kawai, wane ga su sun cancanta shiga aljanna don suna zuwa wurina, su wane ga sun tai wuta don ba sa zuwa wurina. To yanzu ba kai malamin nan kana kira mutane zuwa gare ka ne ko kana kira mutane zuwa ga Allah ne? Ya zama parti ne. Kana kira mutane zuwa ga parti. In kana kira mutane saboda Allah, fi sabilillah, saboda Allah, kana so mutane su yi ma Allah subhanahu wataala biyayya. In ka ga mai shi aikin shi ya dace da abun da Allah yake, abun da manzon Allah yake, ko baka san shi ba, ya zama dan uwanka musulmi. Ya zo mun zama tsuntsaye, muna duba couleur ne, muna gaisuwa, muna sauka. Amma yanzu Allah ya kawo sauƙi, wani sun fahimci abun, suka doki sunna, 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 sunna. In ka zo suna duba kasa, wandonka da gemu suke duba. Sannan Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.
Kamar nan wani gari, dan wani malami ya zo ya bani labari. Wai ya je yana shiga cikin masallacin nan gaba ɗaya, sai wani sofo yake nan gaba, wai masallacin ku na can, bi bayan nan, masallacin ku na can. Da wanda ya duba wandon shi, ya duba gemun shi, ya ga masa ya yi kuskure ne, ba masallacin shiga, wai duba masallacin ku na can, ta bayan. Na addini wurin? Na addini ya zo ana duba kaya, ana duba, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. A duba aiki, ma'aunin mutum, nauyin mutum wurin aiki yake. Duba wayannan ababen da muke gani ya zo ya kawo mana damuwa cikin al'umma. Sai ka ga mutum ya tashi yana fada saboda gemu. Eh, gemu na cikin addini, amma shi ba addini ba ne, amma yana cikin addini. Ba shi ne ainihin addini ba, amma yana cikin addini. Don Allah ya ce, "Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub." Sai ka ga mutum bai san ma hukuncin yanda ake sallah, takbiratul ihram bai sani ba, bai san alwala ba, bai san komai ba. Sai wani zo yana masa mishi ta gemu. Wani na ne yana masa mishi yanka wando, amma bai san ko fatiyan kirki bai sani ba, shi ba ruwan shi da batun fatiyan shi. Sai zo yana masa mishi wando gemu, wando gemu. Ikula ya karantar da shi fatiha, ya karantar da shi hukunce, isan addinin musulunci. Bayan ya gane wayannan, lokacin nan ne ya zo cikin sha'air. Allah da kanshi da yake wai sha'air. Sai ka gan kamar muna kafirta juna, muna zage juna saboda me? Saboda shakliyat. Shakliyat. Akwai wani gaskiya ba wai ina zage gemu ba ne, ko gemu na cikin addinin musulunci. In ka ajiye shi ka tabbatar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na amfani ga gemu ga wando sama, in an ce yaudara kai ne numéro 1. Na amfani shi. Irin wayannan Allah ke so. Inna Allah ya'muru bil adli, baka cikin adli. Inna Allah ya'muru bil ihsan, baka cikin su. Ita'i zal qurba, kai bala'i ne ga danginka. Amma ga gemu ga wando. Na amfani gemu da wandonka? Shi yasa yanzu muka maida addini nan couleur, muka maida shi shakl, muka maida shi shakliyat. Muna nan muna zagin juna. Duba aikin mai shi, in yana salloli biyar, yana azumi, yana zuwa hajji, yana Kaba, yana kwatanta gwargwadon iyawan shi abun da ya tabbata cikin Alkur'ani da ingantattu sunna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi musulmi ne, duk kurakuren da yake Allah bai tambaye ka da wani. Dan wanka musulmi ne. Kan mu tai fada saboda shakliyat. Kullum na maganan ga, in ka ga muna fada, ba wani abu ne na da ke taka rawa cikin addini ba. Wani lokaci mutane na fada saboda me? Saboda jalsat istiraha cikin sallah. Jalsat istiraha. Wasu man na yi magana ga yau za su fara, suna cikin addini shekara 40, shekara 30, yau za su ji ma menene ake jalsat istiraha. Shi ana fada. In ka zo baka yi shi ba, ana maka fada, me yasa baka yi jalsat istiraha? Kun san menene jalsat istiraha? Shine in ka je sujada ka tashi, yanzu zaka tashi saman nan, akwai wani zama kadan da ake yi, sannan a tashi a saya. Shi ake ce mai jalsat istiraha. Wasu yaki wayansu saboda jalsat istiraha. Duba, akwai wani rashin fahimtar fiqh. Akwai marahil da'wa, ana ce marhalatu tabligh, marhalatu takwin, sannan akwai marhala ce marhalatu tamkin. Yawancin wanda suke cikin da'awa ba san komai cikin wannan ba. Za ka ga mutum a tashi ana karantar da shi Akhdari ko wani abu, a waye gari jibi gata ya riga za babban malami, yana shiga cikin fatawa, fatawan da ko an aje ma gaban Abubakar Siddiq shi ya tara sauran sahabai. Saboda an karantar da shi ba ma makaranta ba, in ma kasuwa ko wani majalisa haka, ba kuma wani babban malamin da shi tashi ya zama shi ke fatawa. A samu wanda suke goyon bayan shi. In yayi magana, Allahu akbar, kana da gaskiya. Muka raba, malaminmu ya fi malaminku ilimi, malaminmu ya fi malaminku ilimi. Malami na da wani ne, wani ke da malami. Malami na al'umma ne, na kowa da kowa ne.
Sai muka raba, kowa na da malamin shi ƙarƙashin hamatan shi. In ya abun ga she koma wurin malami kace malam ya ce mishi ashe in mun ga malami na da gaskiya, yana da dalili ma bai yarda. Ya ce tunda malami na yi magana, a samu kullum na magana kuma wani ce ina bin bayan shi ma, ko yana karya ne ma balle yana kan gaskiya, ko yana karya ina bayan shi. Bayan mutum to tafiyanka ya bata. In dai bayan mutum kace, to kana cikin hatsari. Saya bayan Alkur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa, ya isa. Shi a zo jalsatu istiraha. Don Allah zo ana tilastar da mutum da bai san kabli ba'adi ba, bai san Fatiha mai kyau ba, zo ana mishi batun jalsatu istiraha. Wayan bai yi ba, bai da sallah. Kuma jalsatu istiraha ne mas'ala khilafiyya ne, ba yau batun zamanin manya-manyan malamai, Imam Malik, Ahmad, kaza, akwai khilafi ciki. Hatta wurin Malikiya, Imam Malik ya ce in ka tadda limamin ka bai yi, in ka yi sallan ka ya bata. Wurin Malikiya, wai jalsati istiraha, in ka tadda imamun ka na yi, ka yi, amma in imamun ka bai yi, kai sallan ka ya bata. Don wai Annabi ke nama ju'ila al-imam li yutamma bi. Abin imamu cika. Za ka zo ka ga mutum limamu bai yi amma yana baya, a tashi yana zaune, a tashi sallah yana zaune. Wayan ga duka jahal ne cikin sha'anin addini. Wanda ya shi ibar sa, wanda yake ki mai shi kuma ya shi. Yaya limamu ya tashi, kai baka tashi ba? Kai ne limamu ko kai mamumu ne? Sannan na biyu, wayanda ma suka ba shi ƙarfi, wai na cikin sunan sunnoni na ƙarshe, wai sunnoni na ƙarshe na Annabi shi suke kama da ƙarfi. Wani lokaci Annabi ya shi, an ce lokacin da Annabi jikin shi ya samu rauni, abin ga nauyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kara, bai ya tashi gaba da. Kuma haka ne duk wanda shekarun su ya yi gaba kadan, bai ya tashiwa gaba da ta kawo, bai iya. She Annabi, she yasa ma ka sa mishi suna wai jalsa al istiraha, wai zama na futu. In baka gaji ba kana bukatan futu. In baka gaji ba kana bukatan futu. Shi yasa saka-saki a cikin zancen, lokacin da ka kai kana buƙata, kana buƙata ka yi shi, ka yi shi. In baka yi shi kuma baka da laifi, bai bata sallah. Wayansu kuma na nan suna duba ne masail daqiqa, wayansu mas'aloli kanana kanana cikin addini da manya-manyan malamai gari ba su yi magana ba, saboda sun gani digirin da muke bai kai mu shiga cikin wayannan ba, sai su su je su kolkolo su don a ce su ne farko wanda suka kawo mas'ala kaza cikin gari kaza, saboda kawai su kawo ma mutane damuwa. In wannan ne niyyanka, wallahi ka yi magana baka da lada wurin Allah. In dai shi ne, baka da lada wurin Allah. Kawai shi nemi wasu masail ya sai duba cikin menene bai, kuma ba yana bata sallah ba ne. Inda yana bata sallah da maluman da suka wuce su yi magana. Ana yin shi ne don in ka gaji, wani lokaci ma ko tafiya ka fito haka, in ka zo ka gaji ba kai kana tashi ka yi shi ba damuwa. Amma ha zo a samu kaga limamu bai yi, wani ke baya yana yi. Limamu ya ce Allahu akbar, wani na zaune kasa. Shine wurin Malikiya, Imam Maliki cikin Malikiya suka ce in limamu bai man kai ka bata sallah, kai baka da sallah. Don ba kana kwaikwayo da limamu ba ne, kana wani abu daban wanda ya saba ma wanda liman ke yi. To shi yasa kan mu zo muna rarraba mutane da ƙarfi, mu zo muna so mu don a ce wai ni ne kaza. Ba abun da ke hallakar da malami lokacin da yake abu don a ce wai shi ne wane. In ya riga ya shiga cikin kan malami, wallahi bai ji bai gani. In wannan ya shiga cikin kan malami, da harkan kuɗi ya shiga cikin kan malami, ba wanda zai fitar shi kanshi, sai Allah. Duk wanda ya je ilimi, man talaba al-ilm li yumariya bihi sufaha aw li yujariya bihi al-ulama aw li yumariya bihi sufaha aw li yusrifa wujuha an-nas ilay, adkhalahu Allahu an-nar. Duk wanda ya je neman ilimi don ya zo masu ilimi yake fito na fito da su, jayayya yake so. Sannan na biyu, shi menene manufan shi? Yana yi zigile aljahilai, yana duba mutane hadarin kaji. Don wai baka je karatu ba, shi ba ruwan shi da ke. Shi ya zama sarki, ya zama mai mulki saboda ya yi karatu. Aw li yusrifa wujuhan nasi ilai, Ko yana yi ne don izuya idon mutane da abun mutane shi su gane shi. To me shi Allah zai halakar da me shi ya sa cikin wuta. Ko menene ana so shi ke gaba, ko menene gaba. Malami she ka boye kanka an neme ka, kakkan nemi ka shiga cikin mutane da karfi. Wallahi ko kana karkashin kasa an neme ka, an tono da kai a kawo ka zaunar da kai. Na makaranta wani lokaci wani almajirinmu ya tada wani fitina, wai shine limamin kauyensu, an zo an yi aure ba ba shi labari ba, ya doki magana ya zo dafangu, wai shi bai amince ba, me yasa za a daure aure? Ga da ya magana ya kare. Nace cikin addinin musulunci ba in ya yi aure ba kana auren bai yi ba ne, shi ya saya. Nace in ka gan ba kira ka kauyen ka ka zo ka daure aure, laifin na wurin ka ne. Don irin mutanen ga kana so ka farada kanka mutane da karfi, Allah zai sa ba a gane ka. Menene an yi aure bayan ka kana rigima? Menene aure? Kai ne uban amarya, kai ne uban ango. Ko limami bai zo wurin daure aure ba, an samu sharati ya cika, an daure aure, auren ya yi cikin addinin musulunci. Da zai tada wani babban fada ne fa raba kauye saboda ba kira shi aure ba. Menene dalili? Wai da mutanen da suka zo dafangu suka fito suka je suka daure aure. Abun mamaki kuma fa, limamun nan malaman su suka zo suka daure auren nan kauye, amma ya fita yana fada wai an zo an daure aure kauye ba kira shi ba, shi en tant que imam na gari. Haka aka yi suna ba kira shi ba, yana fada yana rigima, wai an yi suna ba kira shi ba, an yi kaza ba kira shi ba. Wayannan duka ababa alfarma ne, ababa alfarma ne. In an kira ka ka zo ka, in ba kira ka kaka tada duniya sai don me yasa? Don ko baka zo ba auren yayi, matuka an yi shi da sharatocin da addini ya amince da shi. To wayannan mutane suna so kullu a ce wai su ne komai, su ne komai, shi yasa ba a gane su. Je ka boye, in ka kai a kira ka, wallahi su da kansu ba su yadda su yi abun da mazo sun kira ka ba. Ko ka ce ban da dama ya dame sun masa su kawo ka. Amma komai kana so gaba, komai kana so gaba, komai kana so gaba. Shi mutane Allah zai sa ba a gane ka, kana gaba ba a gane ka, ana gan wanda ke boye nisa, shi a je a kira shi ka zo kana tada, kana rigima. Je ka labe, kai daurun ka ba wannan ba, hasali ma inda ma abun ga babban malami batun aure kai ka fi wurin batun aure da suna kai ba abun ga, je ka nemi wasu su yi, ka je ka karantar da mutane, ka je ka fahimtar da mutane, shine daurun ka, ba aure ba. Allah ji ga Malam Kasamba. Malam Kasamba yake ma liman, in akwai aure suna dole ku je ku yi, ku bar ni da yara karatu. Wai a bar shi da yara, i karantar da yara. In akwai aure da suna su su je su yi wannan. Malam kaza ba malamin aure da suna bane, malamin da zai forme al'umma ne saboda gobe. Amma je ga malami yana nan yana rigima, yana nan yana fada, yana nan yana rigima, yana kaza. Me yasa? Yana so ya samu daidai shi ma grupun da zai samu. In ya samu group, in ka samu grupun ka, wane ne zai zama mai gidansu? Ba kai da ka raba su ba. Eh mana, dole in ka raba mutane, kai da ka raba nan, kai za ka zama mai gidansu ai. To in dai abinci ya zo wurin, wane ne farko wanda zai raba? Ba kai ba. Ko baka ci a raba ba, kai naka ya zo daban da sauran mutane, don kai ne mai gida, kai ne directeur général. To yawanci fadan da muke ba na addini ba, fadan da muke na wani abun duniyan gani. Ran da ka same shi hankalin ka ya kwanta. Fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Menene kokari muna fada muna kafa mun? A'a, wallahi wani abu ne muke nema, in dai na addini ne, wanga duka ba ma bukatan wannan duka. Wanga dan wana ban na ganin shi masallaci ba, alhamdulillah dan wana ne musulmi, ban duba irin shi, ban duba menene, ban duba wandon shi, ban duba gemun shi, ban duba kaza, ba yana zuwa masallaci ina ganin shi masallaci ba, to ni zan shaida musulmi ne yana sallah. Don man salla salatana, annabi yake duk wanda yayi sallah irin sallah mu kuma istiqbal ya duba kibla, wai mai shi musulmi ne. Saura abubuwan da yake boye-boye, Allah bai ce ni ta duba in zama mishi kama appareil na analyse, in zo na duba ce kanana kanana kurakuren da yake. To ke wa yake maka baka kuskure? Kana da garanti wurin wane ne baka kuskure? Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda bai kuskure, inda cikin mutane ne. Ke ma mu juna addu'a.
Mai shi na kan kuskure, ka yi mishi addu'a, wane na kan kuskure, Allah fidda shi kan kuskure, Allah ya yafe mishi, Allah ya yafe ma mu duka. Muna yi ma juna addu'a, muna yi ma juna addu'a. Shine ya zo wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Amma muna da ghil lil ladzina amanu. Wallahi kiyayyen da muke da shi tsakanin mu musulmai fi kiyayyen da muke da shi tsakanin mu da kafirai. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Amma mu namu aksi ne, ashidda'u 'alal muslimin ruhama'u 'alal kafirin. Sai ka ga musulmi yana ba kafiri girma, amma dan uwan shi musulmi wai don bai yanka ko gemu ko bai zuwa makaranta shi ko ba shi tare da jama'a shi, ya doke shi makiyin shi. Kuma shi da arne, arne ka gani yana hulɗa, yana mu'amala da arne. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kar ku doki makiyena da makiyan ku zama abokanan ku. Amma haka muka tashi yanzu muka samu kanmu, kowa ya tashi yana ƙoƙari dai shi ma ya zama ya ci nashi sarauta ta hanyar malanta, ta hanyar mai shi ya zama malami ko ya zama mai kira mutane zuwa ga addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida. Yana kira mu wai walakin yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah na batar da wanda shi Allah ya ga dama, kai ba ka iya ka shiryar da shi. Wanda Allah ya shiryar da shi, kai ba ka iya ka batar da shi. Allah ne ke zaban wannan. Ku duba Abu Talib, wani ƙoƙari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba don shiryar da Abu Talib? Wani ƙoƙari ne Annabi don ya tsaya bayan Annabi sallallahu alaihi, ya yi gwagwarmaya ya tsaya bayan Annabi. Don menene? Don Annabi nan dan yayan shi ko kanin shi ne. Abu Talib da Abdul Muttalib da Abdullah su duka babansu guda. To yana gan kama yaya zan bari dan wana wani abu ya same shi, don ba ma shi yana so addini ba ne, amma akwai kishi na jini, ban so wani abu ya samu yaron nan, amma ni ba musulmi ba ne. Ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, kuma ana tsoron shi. Abu Talib ana tsoron shi, babba ne cikin Qurayshawa. Shi yake yaron ga, duk wanda ya saba yaron ga da mugu, ni da mai shi ba za mu kare lafiya ba. Annabi ya yi komi, Annabi ya yi komi, Abu Talib ya shiga musulmi don ya samu rahama ya shiga cikin aljanna. Annabi ya yi ya shirya da shi. Haza yana cikin ne Allah ce innaka la tahdi man ahbabta cikin suratul Qasas, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ke Annabi baka shirya da wanda kaga dama, ni Allah ni ne mai shiryarwa, kuma ni Allah ni ne na fi sani wanda zai zama shiryu. Kuma wallahi haka Abu Talib ya rasu cikin addini. Har Annabi yake ya ammi, ya rafa ni, ce la ilaha illallah ya isa wannan kafa hujja gaban Allah da shi la ilaha illallah, amma bai ya furta la ilaha illallah. Ya yi komi. Shi yasa shirya mutum, kaka zo ka bunga a samu mutum wai ni na tare da malami na, har malam yake a mu wallahi yanzu alhamdulillah, da mun mutu mun tai wutan jahannama, amma yanzu mun mutu alhamdulillah. He he, mutum yake yanzu mun mutu alhamdulillah. La ilaha illallah. Don bai san menene addinin musulunci ba, bai sani ba. Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kan mu sarkaka kawunan mutum kan ko mai kace, in ba ranan da za an ce rai ya fita ba, za a doke ka. Insan la yaslam min alfitan. Ba wanda zai mutu duniyan ga in ba ranan da ya mutu ba a ce wani ya yi tsira sam. Kai ka fara komi bisa, amma kamin ka je ka ranar da za ka mutu, sai ka sake hanya. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Shine Allah subhanahu wa ta'ala, shi Allah ke shirya da wanda ya ga dama, sannan Allah ke batar da wanda ya ga dama. Allah subhanahu wa ta'ala yake wala tus'alunna amma kuntum ta'malun. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu ranar tashin kiyama da abun da muke aikata. Allah subhanahu wa ta'ala yi muna jagora da jagora. Tafaddal.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala yake wala tattakhidhu aymanakum dakhalan. Dakhalan nan ya maimaito. Na muku bayani nake ya ma'anar dakhalan. Dakhalan shine Ka yi rantsuwa kan abun da kana da tabbas ba kan gaskiya ba ne, ko kana da tabbas ka yaudare mai shi. Shine yake la tattakhizu aymanakum dakhalan bainakum. Kan mu doki rantsuwa tsakaninmu abun yaudara, abun karya. Mutum ka san kaman kana karya, shi ka ce wallahi. Dakhalan kenan. Ka san kai ba kai kai wanga, ka ce wallahi kai kai shi. Dakhalan kenan. Ka san kaman ka bashi alkawali zan bashi kaza, ba zan bashi ba, kuma ka ce zo na baka. Dakhalan kenan. Don ka tun san kaman ka karya kace yi, to shi kuma kai rantsuwa kan shi. Shine Allah ce kan mu doki rantsuwar mu dakhalan bainakum, mu doki abun yaudara tsakanin mu. Fatazilla qadamun ba'da subutiha, lokacin da mutum ya zame kafa, ya zame bayan kuwa ya tabbata. Ma'anan menene? Ma'anan tashbihi ne. Ma'anan ka zama musulmi, ka zama Ahlus sunna wal jama'a, she ka waye gari ka zama kafiri. Shine fatazillu qadamun ba'da subutiha. Bayan ka tabbata kan hanyar madaidaiciya, kan tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, she ya waye gari saboda wannan mu'amala she ka samu kanka kana cikin kafirai. Shine Allah ke fatazilla qadamun ba'da subutiha, kafa ya zame. Don wurin Larabawa yare, don Qur'ani Allah ya saukar da shi da yaren Larabci ne. Cikin Laraba mutum ya yi kuskure, shi a ce zalla qadamu fulan au zallat qadam fulan, ko wai wane ya zame. In cikin yaren Larabci aka ce wane ya zame, cana ya yi wani kuskure, ya fada cikin wani kuskure kenan. Shi yasa Allah ce fatazilla qadamun, kafa ya zame, ba'da subuta, bayan ya tabbata. Ma'anan baya kana kan addinin Musulunci, kana kan tafarki na gari, she ka waye gari ka je ka yi wani abun da zai saka cikin kafirci ko ka zama kafiri. To wai kakka yi wannan. Menene? Don wa'annan ababa ya iya sa mutum ka zama kafiri. Shi yasa Allah ce ka yi hankali kaka je ka shiga ka zama kafiri in kana aikata irin wa'annan ababa. Shi yake wata zuqu su, bayan shi kuma Allah ya dandanar da kai da mugu. In Allah ya ce zai dandanar mutum da mugu, yana cikin kowane ɓangare. Asu yana da su nan duniya, Allah na da su na ranar tashin kiyama. Su nan duniya mugun kai, su nan duniya mugun mace, mugun arziki, mugun hulɗa, mugun mu'amala. Ba ka samun kwanciyar hankali cikin rayuwanka, ka san kama su'u ya same ka nan duniya kenan. Sannan ya riga ya samu mutum nan duniya, bai hana na ranar tashin kiyama na illa an yasha rabbi shay'an. Shi Allah subhanahu wataala in ya yafe maka ko ya sake hali, ya sake maka hali, ka bi hanyar madaidaiciya, wanda ya wuce ce Allah ya yafe maka. Amma dai Allah yake su'u zai samu mutum, mugu ko miyagun halaye za su samu mutum, to tabbas zai ya samu mutum. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Shine yake menene sanadiyya abun da zai sami ku na mugu? Bima sadattum an sabilillah, da kuka kange mutane ga barin bin Allah, ga barin bin hanyar Allah, tafarki na Allah. Da mun karanta ayan da ya wuce sama, Allah subhanahu wataala ya kawo wannan no allazina yasudduna an sabilillah, wanda suke hana mutane ga bin tafarki na Allah subhanahu wataala, su'u zai same su. Nan ga kuma yake su'u zai same su ba a sababiya, wai da sababin kange mutane ga barin bin tafarki na gari, wannan zai sa su'u ya same su. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Walakum azabun alim, kuma azim, azaba mai girma ya tabbata kansu, kanku, kan wayanda suke aikata irin wayannan ayyukan da bai dace ba. Shi yasa duk lokacin da mutum kana cikin addinin Musulunci, kakka doki rantsuwa kana wasa da shi. Sawa yaranka, sawa matatakinka, sawa abokanan arziki, sawa ko menene, kakka yawan amfani da rantsuwa. Allah subhanahu da kanshi cikin Alkur'ani mai girma, jiya na so in kawo shi, amma na ga yana da alaka ne da ilimin balaga, kuma ba karatun balaga muke yi ba, shi yasa na bar shi. In za ka gani da yawa cikin Alkur'ani mai girma, in Allah na rantsuwa, shi ka gan kamar ana musu ne, an ci abun da Allah ke magana, shi Allah ya yi rantsuwa, shi kawai ƙarfafa zance. Amma in dai ba wannan, to shi ka gan kamar ba rantsuwa. Shi yasa cikin usulubul kalam muna da al-usulub al-ibtida'i, muna da al-usulub al-inkari, muna da al-usulub al-talabi. To she ka gane wayannan asalib lokacin zaka yi amfani da rantsuwa. Zaka zo kana cikin usulubul ibtida'i ne, baka bukatan rantsuwa. Kamar mutum ya tambaye ka na ka fito, ka ce na fito gida ne, kana bukatan rantsuwa wurin? Baka bukatan rantsuwa, don bai ciya ba. Da ka ce ka fito gida, ya yarda ka fito gida. Yanzu mutum bai ciya ba, bai komai ba, shi kuma ka zo kana rantsuwa kan banza. Wani lokaci ne ake rantsuwa? Lokacin da aka yi inkari.
Wane, ina ka fito? She ka ce ka fito gida, ce karya ne, ba gida ka fito ba. Lokacin kana buƙata ka ƙarfafa zance, ka kawo rantsuwa, ka ce wallahi gida na fito, don ka fidda shakka cikin zuciyar shi. Amma gaba ɗaya ce ina ka fito, gida ka fito, ya yarda, bai musu ba, bai ce komai ba. Me yasa za ka yi rantsuwa? Ba mu buƙatar rantsuwa. Ba mu buƙata ina ci dokunu ne, wallahi ina ci dokunu ne, wallahi ina sha koko ne, wallahi kaza. Ya riga ya zama abu cikin bakin mutane. Da ba akwai wani abu, ai mini gafara. Kun gani, akwai wasu tabi'an da muke da shi yau, muna tsoro mu yi magana kan shi, kan wani yake baka so wa'azi ko baka so mutane. Kun gani, akwai yawan rantsuwa, rantsuwa da muke yin nan. Wani yi rantsuwa kan karya, yi rantsuwa kan gaskiya, yi rantsuwa kan abun da bai cancanta ma, yi rantsuwa kan shi. Ya riga ya zo ya yawa, ya yawa, ya zama ruwan dare da ya sa mutane ba su san muhimmancin rantsuwa ba. An kada muhimmancin rantsuwa don ana yin shi da yawa. Na biyu, kun gani wa'azi, mutum na tafiya cikin portable wa'azi, yana zaune wa'azi, yana magana cikin mutane wa'azi, yana wurin mai shayi ana wa'azi, yana kaza yana wa'azi. Duka ba ladabin saurara wa'azi ba ne. Ya zama al'ada ne, ya zama abu ne na koran kewa, ba na shi a yi aiki da shi ba ne. Wa'azi za ka saba lokacin da kana zaune kai kadai, ba wanda ke magana da kai. In ma kana cikin dakinka, ko kana kan gadonka, ko kana cikin bironka, ko kana cikin motarka, kai kadai kana tafiya, lokacin ka sa wa'azi kana saurara, ka ji abun da ake faɗa. Amma wani don a ce wai shi wa'azi kawai yake saurara, yana nan kul yana tafiya wa'azi, yana zuwa wa'azi, yana kasuwan kauye cikin jama'a wa'azi, yana kasuwa wa'azi, yana wurin mai shayi wa'azi, yana kaza wa'azi. Yanzu wa'azin ya zama abun kore ke, abun fidda kewa ne, bai saurara komai. In kana so ka gane wannan, bari a yi kalma cikin wa'azi ka tambaya, mai malam yake yanzu ga, bai baka amsa, ba hankalin shi wurin. To haka muka doki rantsuwan nan. Rantsuwa riga ya zama muna abun da muke wasa da shi, har ya zo man kai wa mutum rantsuwa, she ka gan kaman bai baka gaskiya ma, don yana gan haka ake yi. Yanzu ya zo kuma ma mutum ka gane shi gashi nan, masha Allah, suran shi na da kyau. In ka gane shi gashi nan, kana gan sunna bi ma'anar kalima. In yana magana, wallahi masha Allah, wallahi masha Allah, in kai wasa ya yaudare ka. Menene addini? Addini na akhlaq ne. In ka ce kaza, a zo a tadda shi haka ne, shine addini, shine koyarwa, shine karantarwa nan na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In za ka saurara wa'azi, Qur'ani ne, ka duba fa, wa idza quri'a al-Qur'an, mun karanta shi akwai cikin wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Mai wa'azi yana karatun Alqur'ani, amma kana na wurin gindi mai shayi, kuna kuwa, kuna magana, kuna maganan siyasa ana wa'azi, kuna maganan kasuwanci ana wa'azi, kuna kuwa, kuna ma juna wasa ana wa'azi, ana kasuwan kauye, ana lori motan kauye, ana kuwa, ana kaza, kana na amfani shi. Ba magana lokacin da ake karatun Alqur'ani. In ka gan ka kama kana saurara wa'azi, wani ya zo ba ka ji, kashe. In ya yi maganar shi ya kare, in ya tashi she ka kunna don ka saurara ka ji abun da ake. Abun da ya sa wa'azin bai da tasiri kenan, don ya zama abun al'ada ne, ba ya zama abun da za mu saurara mu yi aiki da shi ba. Wani na nan kaga Malam Bashir kullum, Malam Bashir kullum, Malam Bashir, har yanzu abun dariya ne, maganganun Malam Bashir ke bashi dariya, ba wa'azin da Malam Bashir ke yi aiki da shi ba. A ina saurara shi don ni da wayan ga ba mu shiri, an zage wa'ansu mutane cikin wa'azin, shi ta saurara irin wa'azin nan. Don saboda ɓangaren ga ana zagin su, shi ba wai wa'azi yake saurara ba, a don ana zagin wanga ɓangare shi yake so, yana jin daɗi yana saurara. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. Shi yasa akwai ababa da daman da muke kurakurai ciki. Ka saurara wa'azi in kana so, wallahi bari ba lokacin da mutum zaka saurara wa'azi ka ji daɗi. Ka bar asuba, ka tashi da wuri gabani a kira, a yi ikama, ko a zo a yi kira sallah asuba. Ka sa wa'azi, ka sa volume kadan, kana cikin daki ka saurara ka gan lokacin ka ji abun da ake fada ko baka shi. In ka kare sallah, ko ka zauna masa, ko ka koma cikin dakinka, bayan ka kare azkarinka, ka sa wa'azi ka saurara kafin ka fita ka je wa'azinka, ka fita ka je aikinka, shagalinka. To za ka gan in ka fita wa'azin na ya yi tasiri cikin mu'amalatin da za ka yi cikin yinin nan. Don ka saurara magana ne ka fita gida. Amma shi zo ya zama kamar music, kamar waƙa. Mai shi yana wa'azi yana dariya. Sahabai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana kutuba yana magana, kunna najlisu wa ka'anna ala ru'usina at-tayr. In Annabi na magana muna zama ne kamar tsuntsaye ke kan kawunan muka yi motsi za su tashi.
Sanadiyar nasuwa. Amma wa'azi da yau ba nasuwa, yau ba komai. Wani ga subhanallah, Allah subhanahu wataala ya samu dace. Shi yasa in dai mutum wayannan ababa zaka doki rantsuwa, kana sa rantsuwa kana karya, kana sa rantsuwa kana yaudara, kana sa rantsuwa, to azaba zai same ka, su'u zai same ka, su'u zai samu mutum. Sannan kuma yana kawo ya zilla qadam ba'da subutiha, tazilla qadam ba'da subutiha. Bayan ka tabbata kana cikin addinin musulunci, gashi nan ka zame, ka fita, ka bar addinin musulunci saboda rantsuwa kan karya. To mun doke shi yanzu kamar ba komai ba ne. Kowane magana wallahi, kowane magana wallahi, kowane magana wallahi. Ku duba cikin surati Yasin. Cikin surati Yasin akwai aya, cikin surati Yasin akwai inna ilaikum mursalun, akwai inna ilaikum la mursalun. Wane ne zai kawo mini aya na farko? Inna ilaikum mursalun. Don suratu Yasin ana da yawa sun haddace suratu Yasin. Inda suka ce duba, wa ma anzala ar-rahmanu min shay in antum illa takzibun qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum. Wurin ya sa la. Kun gane sababi na farkon nan bai sa la ba. Inna ilaikum mursalun wa ma anzalna
إذ أرسلنا إليهم اثنين.
إذ أرسلنا إليهم اثنين. أيوة، إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. Wurin bai sa lam ba, parce que wurin na ba wanda yake magana, labari naka ba su kuma sun yarda da shi. Amma da suka zo ma antum illa basharun misluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay in antum illa takzibun. Yanzu ya kai ayi rantsuwa, a sa ƙarfi cikin magana. Wurin nan da yake inna ilaikum la mursalun. To duk Qur'ani inda zaka duba irin uslubun nan ne. Ba yi rantsuwa inda ba buƙata, ba ƙarfafa zance inda ba buƙata. An riga kai magana, me kace ci? Ina cin tuwo ne. Ya kai kuma kai rantsuwa ina cin tuwo, kuma me shi ya san tuwo kace ci don yana gani. Ba wai sai kai rantsuwa wallahi ina cin tuwo ne. Sai ka ga wani kana zama, kana zaune shagon wane ne, wallahi ina zaune shagon wane. Kana masallaci ne, wallahi ina cikin masallaci. Me yake haka? Ina zaune, ina zaune shagon wane, ya kare. Wani lokaci ma da yake tambaya ka kana masallaci ne, yana ganin ka ne. Yace wani na kace kana masallaci na shi, ba wai sai ka ce wallahi tun ya tun gane ka. Menene rantsuwa kana buƙata? Baka bukatan rantsuwa wurin. Bai karya ta ka ba, bai ce kana karya ba, bai ce kaza, baka kawo zancen da ya karya, balle kana bukatan ka ƙarfafa zance ka yi mishi rantsuwa. Ce wallahi tallahi kan karya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Yaminul ghamus. Nan za mu dasa aya, abin da muka faɗa muka dace Allah ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.